Aka samu da sanyin safiyar wannan Asabar sun ce aƙalla mutum 16 ne suka samu raunuka daban-daban. Ya zuwa yanzu ba iya tabbatar da adadin mutanen da suka mutu a harin ba, yayin da hukumomi a yankin ke ci gaba da tattara bayanai. Sai dai tuni rundunar 'yan sandan Benue ta tabbatar da faruwar lamarin. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana shirin aiki da ƙarin sojoji 6,195 a fagen daga domin taimakawa wajen magance matsalar tsaro a wasu sassan ƙasar. A watan Janairun shekarar nan dakarun sabbin ɗauka suka kammala samun foro a cibiyar soji da ke Zaria a jihar Kaduna. Ana sa ran shugaban hausan sojin Najeriya ya halarci bikin yaye su a wani lokaci da ba a bayyana ba a nan gaba. To hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta ce za a samu saukar ruwan sama kwanaki 3 jere a ƙasar tun daga wannan Asabar zuwa Litinin mai zuwa. Hasashen hukumar wanda aka fitar jiya Juma'a Abuja ya nuna cewa za a samu saukar ruwan sama a jihohin Taraba, Kebbi, Zamfara, Sokoto, Kaduna, Adamawa da ke arewacin ƙasar. Haka ma hasashen ya ce zuwa rabawar rana ruwan za su sauka a Gombe da Borno. Kazalika ana dakon ruwan a jihohin kudancin ƙasar waɗanda suka hada da Enugu, Ebonyi, Cross River, Lagos, Akwa Ibom, Rivers da kuma Bayelsa. To kotun soji a Yamai da ke jamhuriyar Nijar ta tuhumi 'yan jaridar Radio Sarafan uku, wato Hamid Mahmud da Bashir Mamman da Masuda Jaharu, da laifin haɗa baki wajen shirya zagon ƙasa ga ƙasa da kuma sha'anin tsaro. Alƙalin kotun ya buƙaci a aiki Hamid Mahmud da Bashir Muhammad gidan kason Kolo, yayin da Masuda Jaharu aka yi mata hukuncin kason talala kamar yadda lauyan da ke kare su ya tabbatar. Idan dai za a yi tunawa, a kwanan baya ne aka kama 'yan jarida Agadas bayan su yaɗa wani labari da kafar tasu ta tabbatar da rashin ingancinsa wanda ya shafi batun hulɗar ƙasar da Rasha. To jakadan ƙasar Benin a jamhuriyar Nijar ya jinkirta wa'adinsa watanni 3 bayan yi masa kiranye. A watan Janairun 2023 ya karɓi aiki da zummar daidaita alaƙar diflomasiya da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu, kuma tun daga wancan lokacin bai koma bakin aikinsa ba. Hukumomin Benin na zargin tsohon jakadan da yin wasu kalamai da suka sha bamban da matsayar ƙasar a watan Fabrairun wannan shekara a gaban manyan jami'an gwamnatin Nijar a garin Gaya wanda ya raba iyaka da ƙasar.
RFI.
Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wasu sabbin alƙaluma da hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka fitar sun ce aƙalla mutum 40 sun mutu cikin haɗarukan kwale-kwale da suka faru ranar Laraba a yankin Ecuador da ke kudu maso yammacin ƙasar. Haka ma hukumomin lardin sun ce ana ci gaba da aikin ceto domin gano gwamman mutanen da suka ɓata. Shaidun gani da ido sun ce kwale-kwalen da ba yi wa rijista ba na ɗauke da fasan.
Da Abraman Kulbali, ɗaya daga cikin shugabannin gamanya a jihar Damagaram, ke cewa.
Gwamnati ta yi tsewa gwamnan jaki, mu mun tsaya inda muke na a zo mu tattauna, gwamnati ta kiya. Kenan dole kowa zai riƙe kankan baki inda yake, surtu mu da yake mu ne muke ga an shiga hakin mu. Mu dai mun hau yajin aiki na kwana 5, in ya ƙare kuma bayan sallah kuma mu ga me za mu ƙara ɗorawa a bisa.
Tuni dai wannan mataki daga mayar malaman suka ɗauka na yajin aikin tsawon kwanaki 5, ɗalibai musamman ma masu jarabawa a gaban su suka fara kokawa. Ila Hamidin Ibrahim shine sakataren ƙungiyar ɗaliban sakandare a jihar Damagaram.
Su ma su diba su gani a ce har ta zo ƙarshe, tun da zo daga wannan watan ekol an ta yi bakas ne, su diba su gani ana cikin examen. In dai ba examen bane suke so a samu tangarɗa, to fi sabilillah su diba dai su gani dai.
Ko su ƙungiyar iyayen ɗalibai da suka daɗe suna shiga tsakani akan wannan takun saƙa suka ce ba za su gajiya ba, don haka ya Umar Shalele, shugaban ƙungiyar uwayen ɗalibai a jihar Damagaram, ke cewa.
Na farko muna neman alhurma ga gwamnati da mushina a samu fagen sasantawa, saboda yaran namu sun makauta lakwalin akwai kaɗan ba a yi, kuma gashi muna ƙarshen shekara, gara a samu yadda za a yi a gyara kal a kai ga examen kuma a shiga cikin wani rudani.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin matakin da gwamnati za ta ɗauka don kar yajin aikin ya yi tasiri akan jerin jarabawar da za a yi a ƙarshen shekarar nan.
Bayan wani dogon zama na fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu, wato gwamnatin da su malaman makarantun da na sashen koyar da sana'ar hannu da fasahohi, wanda ya gudana a ranar 10 ga wannan watan, an samu cimma matsaya wacce a ƙarƙashinta gwamnatin mulkin sojin ta ɗauki alkawulla da dama waɗanda ta sha alwashin aiwatar da su mataki-mataki. Malam Jariri Labo Saidu mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin malaman.
Ya yi mana ƙarin bayani akan tattaunawar.
Sanin kowa ne a lokacin da aka yi juyin mulki na 26 da watan Juni 2023, to akasarin mu duka mun gama ƙarfi da ƙarfe muka goya ma sabon hukumomi, musamman Majalisar Ceton Ƙasa ta fannin ilimi. Ko da yake a lokacin nan muna da wasu buƙatu ta muka ceto, ganin muna fuskantar barazana ta ECOWAS da kuma wasu ƙungiyoyi ma da kuma musamman ƙasar Faransa da wasu makamantansu, sai muka ce to ta kamata a ce duk matsalar da muke ciki mun maida ta gehe, mu samu mu yi kokowa don saboda neman incin kai. To bayan shekara 2 sai muka gani abin har yanzu bai ci gaba bai ci baya. Sai ƙungiyoyi ko wasu haɗaka Dynamic da wasu ƙungiyoyi duka gaba ɗaya suka gani tahiya ana yin ta, kuma duk alƙawalan da aka ɗauka, musamman ɗauka 'yan kwantaragi dindindin da wasu kuma alawasu da suka makale, gwamnati bai da niyya kuwa ya biya su. Sai muka gani to ta kamata a ce an sha hankalin gwamnati don ya san 'yan ƙungiyoyin ƙwadago suna nan kuma suna jaddada goyon bayan su, amma goyon bayan da suke ba za su ido ba bisa kan wasu matsaloli da ya sa suka tagayyara su da kansu, kuma suna cikin talauci da fartara. Don haka nan muke ganin ta kamata a ce mun biya masu ma magoyan bayan mu bukatunsu. Don haka nan ne aka shiga yajin aiki na wajen sati ma 3 ana yi, kuma ya zo da barazana ba za a ma jaraba koko a ba hiddo sakamako ko ne ta kamata. To a lokacin da su ɓangaren gwamnati ko a wani lokaci sun zo sun hito sanarwa suka ce halin da ƙasa ke ciki babu kuɗi kuma ba za su iya ɗauka alkawali ba duka. Muka gani to ai 'yan ƙasa ne mu duka, in ana aka zo teburin shawarai ina ganin za a yi to da hanyoyi wanda za su sa a shayi ma za su sa a shayi masu ma'aikata hawaye. So shikenan sai aka yi to aka ce tunda babu kuɗi, to ko 2000 an yi wani abu lokacin da Allah ji kanshi mai girma Baba Tanji ya ɗauki mulki. To akwai abin da ake cewa wajen wata 13 da ba a biya su ma'aikata ba. Sai wata salon mulki nashi yasa to ya ce to tuna babu kuɗi a lokacin da ya gaji wancan mulki da ya shuɗe, to ce zai aba mutane hili inda za su zama. Don haka nan a cikin da'irori, cikin gundumomi, cikin birane da yawa a wannan lokacin aka ba su ma'aikata, musamman su 'yan kwada goma na fannin ilimi, aka biya su wannan bashi da suka biya baskan hilaye da aka ba su. To shine zaman da muka yi kuwa shekaran jiya ya sa biyu bayan wani zaman keke da keke da muka yadda mai girma prime minister. To wanga zama na ƙarshe sai dai mace kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma muna fatan su magabatanmu wanga alƙawla da suka cika da musamman masu sa ido da gabansu ne muka rattaba hannu, ina ganin da yarda Allah za a ciwo burin da ke sa ilimi cikin halin kaka na yi a cikin jamhuriyar Nijar, shine a ɗauki 'yan kwantaragi nan kuma sun ɗauki wa'adi suka ce kayan a koma azuzuwa na shekara mai zuwa. To kayan watan January 2026 aka ce za a kammala ɗaukar su 'yan kwantaragi nan. To wannan kuma tantance da ƙa'idodin za a ɗauka mutane, shi kuma wannan kwamiti ne da aka aza da ya shaƙe 'yan gwamnati da namu, kuma shine za a yi nazarin magani wane ta kamata a ce. Sannan kuma basa kan ba da hilaye wanda za a ba masu so cikin masu biyan gwamnati, to shi ma kwamiti ne zai nazari da yarda Allah. Muna sa wannan abu a biya shi kan lokaci, saboda in ba a kawo ba a biya shi ba, to yana gani za a zai zama wanda ba bai da daɗi ba. To muna ganin ba za mu fata haka nan ba, kuma muna kyakkyawan niyya musamman shi wanda ke jagorancin kwamitin, Profesa Mamadu Saidu. Mutane sun san shi, mutum ne lattijo ne, kuma in yi magana gaskiya shi na cika ta. Kowa ya san shi ko lokacin da ya jagoranci university ta.